فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwana Ahlus sunna as-salafiyyun, ɗaliban ilimi, wannan shine darasinmu insha Allah na biyu a cikin darussan littafin Talbis Iblis mai taken tarkon shaidan insha Allah. A wannan littafi, a wannan darasi na uku, in ba ku manta ba, a waccan gabar ta darasin farko za mu ji tarihin al-Imam Ibn al-Jauzi rahmatullahi alaihi rahmatan wasi'a. Mu ɗan shafa kai mu wuce ta tarihin ba ta da mun tsawwala ba, ko da cewa muna son mu bibiyi abin da waccan maktaba ta ɗaba'ar da aka samu ta haƙiƙin Zaid, al'allama Zaid take. To sai dai a darasin da ya ɗan gabata na yi wasu maganganu, ko in ce na yi wata magana ta kan bayu zuwa ga kace Zaid yana nan da ran shi, tuna na ce hafizahumallah, na faɗe shi, na faɗi Muhammad ibn Hadi, sai na ce hafizahumallah, ka ɗauki haka kuma ni ma kamar magana ta haka ta na faɗin, amma gaskiya ya rasu. Zaid ya rasu. Aka wani littafin shi ma nan kusa da ni ko? Allah ya masa rasuwa. Kar ka ɗauki haka a cikin magana ta, ko ka ɗauka to ka canza ta. Sannan a cikin wancan darasin akwai lokacin da ina magana akan wani malami da muka yi shawara da shi lokacin da za mu saka littafin nan, da za mu saka Igasatul Lahafani. Mun ce za mu sa Igasatul Lahafani, to sai amma sai ba mu sa shi ba. To kar ka shi ma samu wahami a kai, duk da cewa ba fa'ida ma ba fa'ida ba ne sai an ji dole wane ne ɗin kuwa, amma yana da kyau a ce na faɗi wane ne, tun da dai muna cikin gurba a salafino ne a iya cewa wane ne. Malam Zaharaddin nake son ce, sai na ce Malam Abdulrazak a kasat ɗin. An zo an kunna kasat sai nake saurara, sai na ji na faɗa haka. Tashifi ne daga gare ni. Tashifi ne. Ni ne na manta na canza suna. Na canza sunan ne. Wallahu a'lam. Wannan malami mawallafi kamar yadda muka ji sunan shi a farko, yanzu kuma za mu sake jin shi a cikin littafi. Waye shi? Ash-Shaykh, kamar yadda suka rubuta. Huwa ash-Shaykhul Imamul Allamatul Hafizul Mufassir Shaykhul Islam Mafkharul Iraq Jamaluddin Abul Farj Abdurrahman ibn Ali ibn Muhammad ibn Ali ibn Ubaidillah ibn Abdullah ibn Hammad ibn Ahmad ibn Muhammad ibn Ja'far ibn Abdullah ibn Al-Qasim ibn Nadir ibn Al-Qasim ibn Muhammad ibn Abdullah ibn Al-Faqih ibn Abdurrahman, Faqih Abdurrahman ibn Al-Faqih Al-Qasim ibn Muhammad ibn Khalifata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Abi Bakr As-Siddiq. Wato nasabarsa tana tikewa zuwa ga Abubakar As-Siddiq. Malamin tafsiri ne, al'allama ne, kuma Shaykhul Islami ne, sannan wa alfaharin Iraki. Sai aka sunansa. Alkunyarsa ba Abul Farji. Abul Farj. Laƙabinsa kuma Ibnul Jauzi. Sunansa kuma na asali, kace ba alkunya ba, ba laƙabi ba. Shine Abdurrahman, Abdurrahman, Abdurrahman. An haife shi wulida sanata 90 aw 510. Haife shekara 510 ko da tara a wannan lokacin. Shekara ta 510 ko shekara ta 509. Yau shekararsa nawa kenan? Ka shekararsa 1000 babu 100 ko kusa da 100. 1000 ba kusan 100 yau da samun shi a duniya. Wato ana mai laƙabi gashi nan sun faɗa, tunda kawai ma in yi ƙoƙari in dinga fassara mana abin da suka kana tarihin, tunda ba so muke mu tsaya a kai ba. Mu dai muna son mu shiga cikin littafin ne mu ji me shaidan yake talbisinsa, kai tsaye mu faɗa cikin littafi mu ji.
Ana masa laƙabi da cewa Ibn al-Jauzi, kuma ya taso ba yaro maraya, mahaifin shi ya rasu tun yana ɗan ƙananan shekaru. Baban shi ya bar wasu dukiyoyi masu da yawa da yawa da yawa dukiyoyi, sai aka dafe su, sai ka ce dangi sai suka riƙe kuɗin, suka cinye masa dukiyar shi ta gado. Ba abin da aka basa in ba gida biyu da dinari 20 ba, wanda su ma da ya je kurin wajen sayan littattafai ya je sai da komai nashi ya sayo littattafai. Haka ya tashi wajen neman ilimi a hannun babbansa. Wannan babbar shi mace, macen babba mai sunanta ne, ita ce gwaggwa kenan ko yar uwa uwa kuma sai a ce mata inna. A Hausa sai an dan bibiya da kyau. Ita ta macen kawu, kawu tunda shine dan uwan mahaifiya, ta macen shi ita kuma ita ce inna ko. Shi kuma baffa wato dan uwan mahaifi, kanin shi koya mahaifin duka, yar ta macen shi ita kuma sai ta zama gwaggo. To gwaggon shi yar uwan mahaifin shi ta riƙe shi, yawwa, ta kai shi masallaci gurin Abul Fadl Muhammad ibn Nasr al-Hafiz. Shi kuwa lokacin shi kalin sa ne, dan uwan mahaifiyar shi ne. To a gurin sa ya fara samun karatu da ilimi. Yana da malamai da yawa gashi nan suka kawo. Amma shuyukh Ibn al-Jawzi fa kathirun dhukira minhum 87 shaykha, suna da yawa, amma dai an ambaci 87 da suka ce a cikin mafiya muhimmancin shi wannan ɗinsa ‘yan malaman shi akwai wannan ɗan uwan mahaifiya ta shi, kawun nashi Abul Fadl Muhammad ibn Nasir Al-Hafiz Siqa, malamin hadisi ne sosai. Kun ji an ce muku shekara kusan 1000 baya ba? To kaga lokacin ma ana ta dilin da isnadi da sha'ani. Abul Qasim Al-Harawi malamin shi ne. Abul Hasan ibn Zaghuni malamin shi ne. Abubakar Addinawari malamin shi ne. Ibn Abi Dunya mai littattafin Adabuddini wa Duniya, mai littattafan nan da yawa, Zammul Shuhura, kaza kaza, Arriya da wannan malami mai gyaran zuciya Ibn Abi Dunya, irin su Alqadi Abubakar ne Al-Ansari, irin su Abu Mansur Al-Jawaliqi, wannan duk malaman sa ne. To shi ma ɗaliban sa fa a nan suka ce waladuhu as-sahib al-allama Muhyiddin Yusuf ibn Ustaz Ibn Yusuf ustadu daril Musta'sim billah. Wannan malami dan shi ne, Muhyiddin Yusuf dan shi ne, da babu dan shi babba kuma waladuhul Kabir Ali, da jikansa Shamsuddin ibn Yusuf. To a nan ne wasu suka ce a sunan shi na inkiyarsa shi Sibto ibn al-Jauzi, an samu malamai wasu sun samu yin shakalin shi, amma wanda suka ce sunan shi Ƙaz'ogali. Ƙaz'ogali wannan shine abin da nima na fa karkata zuwa gare shi ne daidai. Da akwai wanda suna rubuta Fargali ma, wasu Fargali suke rubuta masa in kiye shi, amma gaskiya tashifi ne ƙwarai da gaske, ba daidai ba ne. Dan gidan Abdullahi kenan, dan gidan Abdullahi kuma sib ɗin shi Ibn al-Jauzi ne, jikan Ibn al-Jauzi ne. Bal ma ana sana malamai ma ko man da suka san Ibn al-Jauzi sun fi sanin shi sibto ɗin ma a cikin sha'anin ilimin kakan nashi ma sama da su waɗannan yayan nasa. Shi wannan jikan sibto ɗin shine ya rasu shekara ta 653. Shi kuma wancan da muka kawo sunan shi babban shi, ko in ce kawun shi nan da ya riƙe shin ba wanda ya koyi da shi karatu ɗin nan, shekara ta 550 ya rasu shi kuma. Shi kuma 650 har da uku. Kaga bayan rasuwar malamin kakan shi kenan da rasuwa ko da shekara 100 har da ɗari ba ɗaya kenan ko? Ɗari ba ɗaya. To Ibn Jauzi haka malamai da yawa sun yayyabi Ibn Jauzi, malam. Sun yabe shi yabo mai yawan gaske. Eh, ka gane, saboda ya sha ma wahala shi kansa, kaga ban ma biya muku ta wajen wahalolin da ya sha ba. Ai shi kansa Ibn Jauzin da kansa a cikin Sayrul Khatir, Sayrul Khatir gashi nan kusa da ni, yana faɗa a Sayrul Khatir shafi na 235 waccan maktabar, yana cewa kuntu fi zamani siba akhuzu ma'i Argafatan yabisatan fa akhruju fi talabil hadisi wa aq'udu ala nahari Isa fala aqduru ala akliha illa 'inda al-ma fa kullama akaltu luqmatan sharibtu 'alayha shurbatan wa aynu himmati la tura illa wa aynu himmati la tara illa lazzata tahsil al-ilm. Ya haka yake faɗa ƙwarai. Yace a lokacin na yaro ina neman ilimi, gurasa nake sa busasshiya jama'a, busasshiyar gurasa kadamau kadamau, kamar kai yanzu ka ɗauki buredi busasshiya kandare, saboda tsabagen rashin wato abin da za a ɗan sarrafa da shi. Ya ce sai in tafi neman karatu ilimin hadisi, in na ji yunwa na ji yunwa na ji yunwa, to sai in je gurin da wani korama ana ce mata korama Isa, Naru Isa. Ya ce sai a gurin nake iya cin abar, dan sai an tsoma ta a ruwa, sai na tsoma a ruwa zan sa in dinga gaigaya, ina ta gaigaya ta ɗanyi laushi in ci. Ya ce ni ba za ka ga himmata lokacin duk bai dame ni ba, saboda ni himmata da jin daɗin rayuwata shine in ga ina samun ilimi. Dan uwa kai ma kai ƙoƙari ka zama kana da wannan ɗabi'a, ka gani? Ka zama kana da, na farko kana da zuhudu, na biyu kana da jure yanayin da rayuwa take faruwa gare ka, kai ka nemi ladan Allah da wannan. Na uku kuma kaka nemi shuhura ko samun dukiya da abin da kake da shi na ilimi, kai haƙuri. Sannan neman ilimin ka ya zama dan Allah kake, dan al'ilmu ibada, ilimi ibada ne kake yi. Ga wasu maganganun nan da na dan fara ma haɗa su cikin ta'aliki na ga littafin Bakar Abu Zaid, Hilyat Talibul Ilm, barin dan san mana kaɗan a ciki ko ka san ilimin ibada ne. To wannan magana da na faɗa sai na tuno cewa muna da buƙatar irin wannan maganganun. To haka shi ma Bakar Abu Zaid ya faɗa, haka kuma Sheikh al-Imam al-Allama Usaimin rahmatullahi alayhi yake faɗa cikin Nurul ala Darb, fatawa Nurun ala Darb, mujallad na biyu shafi na 12, ya ce al-ilmu fil haqiqati min afdalil ibadati wa ajalliha wa a'zamiha nafa'a, ولهذا تجد الشيطان حريصا على أن يسد الإنسان عن العلم. Yace ilimi haƙiƙanin gaskiya yana daga cikin mafiya falalar ibadu ma a gurin Allah, kuma mafiya girman ibadu, mafiya ɗaukakar ibadu ta ɓangaren amfani ga bawa da rayuwarsa da duniyar shi da mutuwar shi da lahirar shi kenan. Da haka ne ma ya ce zaka samu shaidan yana kwaɗayin ya ga ya toshe mutum ya hana shi neman ilimi da kyau. To kar ka zama baka da himman neman ilimi malam. Sannan kuma in kana da himman neman ilimi kuma kar ya zama na kuma neman ilimi kana tsammanta ai dukiya za ta samu nan gaba, la ilaha illallah. Ka ruguza kanka dan uwana, ka lalata kanka, ka ruguza harka karatun. Baka gani Mujahid ibn Jabr rahmatullahi alaihi rahmatan wasi'a, magabaci ne kaga, yana faɗan wata magana da shi Ibn al-Jawzin nan yanzu da muke magana kansa ya hakaito ta cikin littafin sa Sifatu Safwa, wai sifar tsarkakakkun bayan Allah. To ya hakaito maganar Mujahid rahmatullahi alaihi ko rahmatullahi alaihi ma, mujallar na 1 shafi na 413, yana cewa Mujahid yana cewa innal abda idza aqbala ila Allah jalla wa ala bi qalbihi aqbala Allah bi qulubil mu'minina ilayhi. In dai bawa ya jirkita zuciyarsa ya miƙa ta kakafta tunkara Allah ko sai ce to shi kuma Allah sai ya jirkito duniyar zukatan mu ne gaba ɗaya, sai su waiwayo sai su dimfaru wannan bawan Allah. Kaga ya dace da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ke cewa idan Allah ya so bawa ko to sai ya wurga soyayyarsa cikin zukatan bayi. Bayan ya kira Jibril ya ce mai ina son wani Jibril ka so shi, ya je yana son shi, Jibril ma ya zo ya isar da wannan wahayi, ai Ahlus sama'i ku ji Allah na son wani ku so shi, su so shi, sannan a wurgo soyayyar wannan bawa ga nan duniya. Wato in Allah na son ka zai sa bayi masu soka. Kusan magana da Ibn Taymiyyah ke yi, man khafa Allah akhafahu kulli shay wa man lam yakhaf Allah khawwafahu Allah min kulli shay. Wanda duk ke tsoron Allah, Allah sai wato sai Allah ya sa komai ma ya dinga shakkar shi. Amma wanda babu tsoron Allah, babu kiyaye Allah cikin lamuran shi, shi kuma sai Allah ya sa komai ma ya dinga bashi tsoro. Kai tusa sama sai ta bashi tsoro, sai ya buɗe waiwaya ya je ya aka yi ne. La haula wala quwwata illa billah. To ka gani Ibn al-Jawzi yana da wannan, ya kame kware da gaske, yana daga cikin ababen da ya mai da hankali kware da gaske wajen karatu da kauda harkar duniya da shauran abubuwa kamar yadda akan faɗa tarihinsa, kuma wasu in sun zo gare mu cikin tunaninmu ma iya hakaito muku irin wannan ababin da ya dace da su, ko ma a cikin darasin littafin.
Malaman da yake da su, kamar yadda muka ga muku, yana da malamai da yawa. Shi da kansa Darul Maghribil Islami a taƙiƙin wani Muhammad Mahfuz sun buga wani littafi na malaman shi Ibn al-Jawzi da muke ba da tarihinsa, wanda za mu karanta littafin nan nashi. An ambaci malaman da sun kusa 90 ma, sun kusa 90 ma a wannan littafin. Ibn al-Jawzi yana cewa a cikin littafin Ibn Rajab, wato Zailu Tabaqatil Hanabila, mujalla na 1 shafin 401, ya ce shi sai ya kaito magana Ibn al-Jawzi, ya ce hamalani shaykhuna Ibn Nasir ila al-ashyakh fi sigar. Ce ba wato malamin mu Ibn Nasir, wato wannan baban nashi tunda dan uwan mahaifiya ne, ya ce ya ɗauke ni zuwa ga malamai tun ina yaro. Wa asma'ani al-awaliya, ya ce madaukakan malamai dinga kai ni ina jin karatun su, ina karɓar hadisi. Yace wa asbata sama'ati kullaha bi khatihi, ya ce duka da hannunsa ya dinga tabbatar da ababen da na dinga ruwaita na malamai. Wato dai yayi gudunmawa wajen tabbatar da ilimin shi Ibn al-Jauzi ya tabbata, shi wannan dan uwa na uwa kenan. Malam, duk ƴan uwan danginka ko da yayanninka da kannanka da mahaifanka da kakanninka, ba wata hidimar da za su yi maka a duniyan nan, bawan Allah su yi maka, ba wata duniya wata hidima da za su yi maka ko wallahi da ta kai su baka ilimi, su baka tarbiyyar addini. In baka same ta a gurin su baka samu a gurin wani, wallahi wallahi a gurin Allah wannan ya fi su falala a kanka, ya fi su falala a kanka. Sai dai wajen kai kuma nauyin shari'a da ta dora maka, dama iyaye ba wasa ba ne ai, ka sani. To amma maganar falala to shi yasa mu Ahlus sunna salafiyun, mu alhamdulillah, alhamdulillah la fakaran, mu Allah ya ma wannan baiwar. Mu muke jin muna ƙaunar ɗan uwanmu a aƙida sama da ɗan uwanmu da jini ya tsarga tsakaninmu. Wallahi malam, wallahi malam, saboda me? Ai gashi nan Muqbil yana faɗa cikin littafin hadi aqidatu da da'watuna aqidatuna, ko hadihi aqidatuna wa da'watuna, ko yana cewa mu aqidar mu gaskiya ta fi soyuwa a gurin mu sama da ƴaƴanmu da danginmu da iyayenmu da mu kanmu. Da mu kanmu mun fi son gaskiyar nan da muke kai ta aƙidar nan ko wallahi sama da iyayenmu da ƴaƴanmu da kowa da muke da shi. To da haka dole mu gani tare da ita, dole mu so shi sanda ba ma yi wa waɗanda ba shi ba a aƙidar da manhajin da sauransu, ko da kuma muna da jini da alaka da su. Allahul musta'an. Allah ya mana ɗauki ya taimake mu. Kada zo in cinye mana lokacin kuma da abin nan. Malam ya ce a wancan mahaifi ko ɗan uwan mahaifiya ta shi masa wannan hidima, wa kazali ijazatin minhum, kuma shi dan uwan mahaifiyar da yake sa shi gaba a harkar karatun yana shiryar da shi, sai dinga karɓa masa ijaza gurin malamai, tabbatarwa a gurinsa. To kaga kuma kai salafi a nan zan maka nasiha, kada ka ɗauki malamin ka ka watsar. Kullum ya zama akwai tawasuli da mai da hankalinka da mai da fatawoyinka da abubuwa zuwa ga malamanka da manyan malaman duniya da ake sadaka da su, da kuma malaminka da yake irshadin abubuwanka. Kar ka zama fanɗararre kana yin abu da ka wani ma har ta kai malaman su da kan suka shigo cikin lamuran kan baka neme sun ba, suka shigo suke saita ka, suna saita ka sannu sannu, kuma kana ƙara fanɗare musu. To wannan gaskiya ta rashin tarbiyya ce, rashin tarbiyya ce malam. Kaga wannan ta faru da wasu mun gani, sun faɗo ƙasar nan sun kama da'awa, to kuma da suna alal jadda sai suke ta karambani, dan suna da karambani da ɗabi'ar surutu da ɗabi'ar yi ba a tambaye ka ba haka da zaƙi. Malamai suna suka shiga cikin lamuran suka dinga ba su shawara, suna ɗan jan hankalin suna ba su shawara. Na san su malam wannan Shekul Allama Dr. Kabir Lawal Garba yana ciki, wanda sun babba su shawarwari. Eh, akwai waɗanda tsare kunsu ne sun ba su shawara, akwai wanda ƙasa da suke sai da su sun ba su shawara, wanda suke ƙasa da su a shekaru kamar su Sheikh Ibrahim Sharif sun ba su shawarwari, sun musu raddi ma wajen su dawo. Duk suka tafi suka balbalce. Kaga yau abin nasu da ya zama na babu komawa zuwa ga malamai dangane da yadda za su gudanar da manhajinsu. Ta kai yau suna masala wani abun da biɗa ce ba salafiya ba, kuma wai sunan salafiya har wayo suke. Tuba ma ya gagari bakin su saboda sun yi nesa da shi. Kai ma salafi nasiha nake maka, kaga wannan ma na daga cikin Talbis Iblis, ya sa ka ji kai ka isa, ya sa ka ji kai manhajinka ya wadata.
Kai ai ba wata shubha a duniya za ta zo ta yi maganin ka. Kai ai babu wani wanda za ka rakaba ka lalace. Kai ai, kai ai, kai ai, sai mu ce ka fi su Maliku kenan. Ga ƙwarai. Allah kai mana dace. To shi malami yana wato Ibn Jauzi ya wato tarbiyya ce ta reno ce ƙarƙashin malamai. Malaman ma kuma suna cewa ai kaza, ai kaza, ai kaza, ya bi a haka a tsari. To falamma fahimtu dalab, shi da kansa Ibn Jauzi ya ce lokacin da na fahimci ilimi, kuntu ulazimu min ash-shuyukhi a'lamahum, sai duk cikin malamai in zan je karatu sai na kalli malamai sai ga wanda ya fi su ilimi. A nan wanda ya fi malamai ilimi kaka fahimci wani abu fa, a ce a garinku akwai salafiyun malamai masana, sun san nahawu gwargwadon iko, sun san aqida, sun san kaza. To a nahawu nan da suka sani gwargwadon iko sai aka samu wani dan bid'a kuma ya fi su sanin nahawu. To zaka ce ai a'lama ake ni, a ai wanda ba shi da aqida ma babu tsayuwa, ba saiti, ba komai. Da haka zai je ya ruguza ka ne da dan acaɓa ne, da ka hau ya burga da kai ya kotse da kai shikenan kuma ya lalata abubuwa gaba ɗaya. Sai wata ran a tsince ka kai ma kuma ana zikirin an faso da kai. La haula wala quwwata illa billah. Haka nan saruriyun, bauɗaɗɗun mutanen nan masu alakanta kansu da salafiya. Haka nan, haka nan, haka nan, haka nan mutane da yawa. To a kula, sai an kula sosai. Tatattun salafiyya ake amfani da su, ba amfani da mumayya'a. Yan salafiyar daudu su shiga salafiyar su fita kuma su koma bid'a bid'a, sai su dan ƙara ruga da gudu, sai su dan dungure katanga salafiya, sai su koma da baya da baya, babu irin su. Karka bi irin waɗannan. Haka nan kar ka bi haddadawa, wanda su da suka shigo gidan salafiya sai suka ga yayi kaɗan da yawa, suka tsalle suka haura katanga, suka je nemowa, suka ƙara haɗawa da bulullukan yan bid'a suka haura. Babu su. Kaka nemi irin waɗannan. Ka tsaya baina, ka tsaya baina baina, kazalika ja'alnakum ummatan wasata. Ka tsaya nan haka, kar ka lalata sha'ani. Allah kamar da ce duk wannan abubuwan da muke faɗa in ma yau san dan ɗauri kanka ko a nan gaba bayani zai buɗe kanka tas, zaka fahimci me muke faɗi insha Allah. Mala ya ce yana lazimtar mafiya sanin malamai da ya fara fahimtar ilimi. Wa uthiru min arbabin naqali afhamahum, ya ce idan na zo wajen wato iyayen iya ruwayar hadisi, wanda ya fi fahimtar hadisin da ya rawaito shi nake nema. Kaga matsalar da take Taraba wato ainihin mu as-salafiyun da waɗanda ba mu ba kenan. Da mu da su gaba ɗaya hadisan annabin da iri ɗaya muke ɗaukowa makaranta. Da muka ce sahahul Albani, haka suka ce sahahul Albani. Amma ƙarƙashin fahimtar wannan hadisin sai muka ɓata, sai muka ɓata da su akai. Ina ɓatawa mu da bambancin mu da su akai shine sai muka ce mu addinin nan namu bi ake ba kirkira ake ba, don haka a baya an riga an gama komai an shirya mana, mu je mu bi yanda aka yi a shirya din. Sai mu ɗauki hadisin sai mu gwama, yaya Mujahid ya fahimta, yaya Ibnu Abbas ya fahimta, ya Abubakar da Umar da Usmanu, in babu su mu taho ƙasa, mu taho ƙasa, mu zo Imam Ahmad me ya ce, ya akai, da magabatan muke auna hadisan da Qur'anin gaba ɗaya. Su kuwa su ce a'a mufakkirun, a zamani ya zo sai mun samu mun fayyace, sai mun yi kaza. To kaga kamar suna ƙaryata nassoshi da yawa da suke nuna addini cikakke ne, bai buƙatar ɗori ko ƙari ko gyara ko kwaskwarima. Kar ka daɗa ka karaga. Wannan ita ce matsala ɗaya da ta raba tsakaninmu da duk wani wanda ba mu ba, mu as-salafiyun. Allah kai mana dace, lillahi darruna wa alai shukuruna. To kun gani muna tarihin, muna cire kuma wasu abu da za su amfani ka, shi ma yana da amfani. To sai Ibnul Jauzi wajen neman ilimi da tsaftace ilimi ya zama yana da wata hidima ko yana da wata himma da kyakkyawan tsari. Sai gashi an samu ɗalibai tumbatsatsu kamar yadda wani ka faɗa muku. Kai hatta wannan Alhafiz Abdulgani Almaqdisi ɗin nan da ka sani mai rasuwa shekara ta 6 ba, ɗalibin shi ne. Ɗalibin shi ne fa. Wannan Almaqdisi ɗin ne wanda ya yi wancan littafin. Ba na sunansa, abokin Ibn Qudama, abokin Ibn Qudama wanda shi malamin hadisi ne ya rubuta Umdatul Ahkam. Shi kuma abokin shi can Ibn Qudama ɗin shi kuma malamin fiqh ne wanda ya rubuta Al-Mughni. To shi Al-Hafiz Abdul Gani Al-Maqdisi ɗin ɗalibin Ibn al-Jawzi ne, ɗalibin Ibn al-Jawzi ne, ɗalibin Ibn al-Jawzi ne. Kuma jama'a kakka rudi, ka ji ana Ibn al-Jawzi ka ce to Ibn al-Qayyim al-Jawziya kenan. A shi Ibn Qayyim al-Jawziya shi ma ka ce Ibn al-Qayyim al-Jawziya kuma dukkan ma'arifa ba ai Ibn Qayyim al-Jawziya.
Sai dai in ba za ka ce Jauziya ɗin ne ba, sai ka ce Ibnul Qayyim. Amma in za ka ce Jauziya, sai ka ce Ibnu Qayyimil Jauziya, haka ake faɗa. Tsakaninsa da Ibn Qayyimil Jauziya da shi wannan Ibn Jauzi da yanzu muke magana, muke karanta littafin shi, shekara ma 100 ce tsakani. Shekara 100 ce tsakanin ma wannan ɗinsu, wafatin wancan da wannan rayuwar shi kuma an gane? Ba shi ba ne, shi wannan daban yake. Shi wancan salafi ne ta ko ina ɗin shi, shi Ibn Qayyim al-Jawziya ɗin. Shi kuma Ibn al-Jawzi shi kuma shi ma zaka ce salafin ne, banda matsalolin da ya sassamu a wasu babuka na sifatu da zamu zo mu ɗan yi bayani in Allah yadda. Ya sami yaban malamai fa da yawan gaske lokacin da yana malamin shi, ko kuma in ce lokacin ma hatta da yana rai da bayan ya rasu ɗin nan. Malaman musulunci sun yabe shi wanda suka zo bayan shi. Kaga wannan Zahabi ya yabe shi lokacin da Zahabi yake ka tarihinsa cewa yayi kana allamata asri wa imama waqti fil hadisi wa fi sana'ati alwa'zi, ya ce babban malami ne na zamaninsa Ibn al-Jawzi. A wannan magana ta Ibn Khallikan ne, Ibn Khallikan ne faɗi ta. Yace babban malamin zamaninsa ne kuma jagoran lokacinsa ne, zamanin shi lokacin da ya tashi a hadisi jagora ne, imami ne. Ya ce haka nan a lamarin wa'azi, in yi wa'azi malam sai ka ji ka girgiza, kuma haka za ku zo ku ji yanzu a cikin tafin nan nasa. Shi kuwa Zahabi da ya tashi cewa yayi kana mubarrizan fi tafsiri wal wa'zi wat tarikh. Ya ce a maganar tafsiri, a maganar wa'azi, iya nasiha da ja hankali da ladabtarwa da ilimin tarihi, ya ce wannan sananne ne a gurin malaman duniya. Walahu fil hadisi ittila'un tamun ala mutuni. Ya ce a maganar hadisi ko malamin yana da yalwataccen bincike, masani ne, ya yi wato gwagwarmaya wajen faɗaɗa sani cikakke akan matanin hadisi, wato ya san mutunin hadisi, sunna annabi ya santa. Ya ci mutane zaka ce sun isti'abin sunna, wato sun tattaro hadisai, sun san da yawa daga hadisan annabi. An gane? To wannan yabawa da suke masa ta cewa ya shahara, ya kwarzanta, ya gagarumanta a cikin lamarin wa'azi ko Ibnu Kathir ma sai da ya faɗi ta cikin Albidaya wa Nihaya mujallal na 13 nan, kasa shi ya ba da tarihin shi. Can shafi na kusa da 30, shafi na 28, yace tafarrada Ibn al-Jawzi bi fanni al-wa'z alladhi lam yusbaq ilay. Yace Ibn al-Jawzi shine ɗaya ɗaya, shine kwallin din da bashi da wari a lamarin wa'azi, wanda ba a riga shi iya wa'azin da ya iya ba kafin shi. Sai dai daga bayansa aka samu malaman wa'azi na gyaran zuciya gagarumai su ma, irin su Ibn Qayyim, irin su Ibn Taymiyya, irin su Ibn Abi Dunya. Amma dai ku to ko kaga Ibn Abi Dunya din ma shi ma din ai kaga a cikin makarantar ya kwaso. Kuma in ƙara gaya maka, Ibn al-Jawzi yana ɗaya daga cikin malaman da suke masu yawan rubutu a duniyar musulunci, wanda rubutunsu yana da yawa. Wasu na cewa rubutun shi ya kai 1000 da wani abu, wasu na cewa rubutun shi 900 da wani abu. Lalle kam sun tafi 1000. Kaga bayan shi a cikin malaman da suke da littattafan da a yau kai ba ma duniyar musulunci ba, duk duniya ma ba samu malamin da ya littattafan da suka kai yawan nasu ba. Da shi da Abul Wafa al-Ma'arri. Abul Wafa al-Ma'arri shi an ce ma na littattafan da sun kai 2000 da ya rubuta. Dan bari na amana. Wato malam a ce maka kayi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, mala 10, 19, 20, 100, 150, 200, 1000, 1000, 1000 da 10 da 5 da 6, 2000. A karama kalla kai ka san an yi ƙoƙari kuwa. To shine nan Ibn Kathirin yake ce maka ai lam yusbaq ilai, ba a rigaye shi ba a wannan babi. Sai ce wala yulhaqu sha'uhu fihi wa fi dariqatihi wa shaklihi wa fi fasahatihi wa balagatihi wa azubatihi wa halawati tarsi'ihi wa nufuzi wa'zihi wa ghawsihi fil ma'ani al badi'a. Ci gaba. Wala yulhaqu sha'uhu fihi, ba a gama ibn al-Jawzi da wani sa akan lamarin wa'azi ta makangaren himmar shi wajen wa'azi. Haka nan tafarkin shi, yanayinsa, fasaharsa, balagarsa, daɗaɗan zancen shi, zaƙaƙan maganganunsa, yanda yake zartar da wa'azi, Da kutsawarsa cikin kan ma'anoni na badi'a na ilimin zance, wa taqribihi al-ashiya al-garibata bima yushahidu ko bima yushahadu min al-umuri al-hisiyyati bi ibaratin wajizatin sari'atil fahmi wal idrak. Haka nan in ka ga yanda yake kusantar da abubuwan da suke da a rintsi suke ko boyi ne ma ba a san su ba, ya fitar maka da su su zo ga abin da kana gani yau kana gani haka abin yake. Wallahi yana wa'azin ka ji inda ka san ana gyagije ka ne. Akwai wani malami na gaina muku wata cuwa-cuwa, sai je ɗauko maganganun Ibn al-Qayyim al-Jawziya a cikin musamman littafin shi na Tariqul Hijratayn Babu Sa'adatayn, ya ɗauko littafin shi a cikin Audatu Sabirin wa Zakiratu Shakirin, ya je ya dan gugutsuro littattafan shi wannan malamin kuma da muke karanta yanzu Ibn al-Jawzi, ya je dan gugutsuro daga littafin shi Sifatu Safwa, ya gutsura da irin littafin sa Ar-Ruh, sai ya zo ya dinga muku wa'azi da su, amma Hausa kawai yake mai da su. Sai ya faɗi maganar da Hausa, sai kuma ku ce eh malamin ya gyaran zuciya. Har da haka na ji wasu suna wai malamin gyaran zuciya. Na shi Allahu akbar, jahilai da yawa suke a Najeriya, duk sun cika Najeriya nan jahilai. Allah da ya ji kansu, Allah da ya ji kansu ya ba su mafita. Wallahi mutane ya kamata a ci an mai da hankali, an faje an koyi karatu fa, an koyi karatu. Sai mutane su ruɗe. Wani ma ya ce min kash, to aini abin da yanzu ba zan saurari ƙasar ɗin shi ba, to ai na ga ya iya gyaran zuciya. Na shi Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Na ce wace zuciyar ya gyara bai gyara ma aƙida fa. Ce ai da gyaran aƙida ake samun gyaran zuciya da jiki da komai. In babu aƙida ai komai ya lalace a karam kallah. A ce sannan wannan maganganun fassarar littafi kaza ne, sai aka ɗan kunna wasu maganganun shi, sai na dinga ɗauko su a cikin littattafan su Ibn Jauzi ɗin da Ibn Qayyim. Na ce ka gansu? Ka gansu? Ka gansu ba? Ya gani ce eh. Na ce to haka ne, wannan malaman tuntuni sun yi maganganun da za ka yi mamakin su. Akwai wani ma mi'atu takridat min Ibn Taymiyya, ka je ka ga yanda yayi maganganu malam daɗaɗa wanda sun kai a rubuta su da gwalagwalai. Wannan littafin ma da ke gaban mun Talbis Iblis din, ai akwai yan kusa a cikin littafin, amma yanda ya tafi da littafin ne ba a barin shi, malamai ba sa barin littafin sai sun karanta. Allah kai mun dace ni da ku gabaki ɗaya. Sai ya ce yanda yake wa'azi ya kusantar da abin zuwa ga fahimtarka, biya su ya jima'ul ma'anil kathira fil kalimatil yasira, ta yanda Ibn al-Jawzi zai magana kaɗan yar ƙwaya uku amma tana ɗauke da ma'ana 3000. Wato ya yar ƙaramar magana amma tana da ma'ana mai yawan gaske. Allah ya ji kanmu ni da ku gabaki ɗaya. Zan ɗan saurin takaita mana tarihin nan da cewa ya rubuta littattafai da yawa. Mun faɗi kamar yana da a ɓangaren Ƙur'ani yana da Nawasikul Qur'an, a ɓangaren wa'azuzzuka yana da irin su littafin Zammul Hawa, irin su Saidul Khatir, irin su littafin can da zuna ce Ar-Ruh nashi ne, ba nashi ba ne ko na yi kamar Ibn al-Qayyim ne ko Ar-Ruh, a'a nashi ne ƙwarai da gaske. Kamar irin su littafin Zadul Masir fi ilmi tafsir, shi ma nan na Qur'ani ne, amma akwai daɗaɗɗen maganganun da in ka ciro su zaka sha mamaki ganin yadda suke da tsarki da kyan fahimta. Sannan ya yi littafin sun talqih wa wannan talqihu fuhumi ahli al-athar, ya yi wani littafi ma kan waɗannan malaman nakun nan da suke nan suna ta abin nan na Najeriya karkatattun nan nasu na nasaruriyai da ka'adawa qassasu wal muzakkirun, kawo maka labari a cika maka duniya da kaza kaza ai kaza. Yayi littafi ma na wancan littafin Akhbarul Humqa wal Mughaffalin, yayi wani littafi ma Akhbarun Nisa, yayi littattafai da yawa. Su kuma wannan malamai su suke karanta, kamar kaga su doctor yana yawan karanta littafin a matsayin comedy shi, dan malamai suna da komai nasu na addini, na tsari, na komai na ba na sakarci ba. Yanzu malamai in suka so comedy su dan yi nishadi ko abin nan, sai su karanta shi wannan littafin na Akhbarul Humqa wal Mughaffalin, labarin dolaye da shashashen duniya. Sai ka ga wani abin ka ya baka dariya, wani baka nishadi, sai ka ji ka dan warware, sai ka daka ci gaba da karanta hadisi, haddasana haddasana haddasana, sai ka gama ka dan ji ka cure da yawa guri ɗaya, sai ka koma ka ɗauko Akhbarul Humqa, sai ka dan buɗe, sai ka dan murmusa, sai ka ajiye. Shine fa amfanin sa kurun. Dan wasu ma galiban labaran dama ba su ma da tushe ne balle makama. Ya rubutu a ilimin hadisi irin su al-mawdu'at, irin su al-ilal mutanahiya fil ahadith al-wahiya. Ya yi akan ilimin mukan larabci shi ma ya musu Misbahul Mawdi, Irin su Nuzhatul A'yunin Nawazir fi ilmi al-wujuh wan nazair. Wannan duk littattafan larabci ne yayi akan littattafan tarihi irin su Sifatu Safwa da yanzu na faɗa, irin su Al-Muntazam fi Tarikh al-Muluki wal Umam. Mu je gaba dai kawai mu ƙyale wannan babin shi ma. Kawai dai ka je ka bibi tarihinsa a cikin littafin Siyar A'lam an-Nubala, mujallar na 21 shafi na 365. Ka ɗauki littafin Zailul Tabaqatul Hanabila, mujallar na 1 shafi na 399 na Ibn Rajab kenan ko. Wancan kuma Siyar A'lam an-Nubala na Zahabi. Zahabi a cikin Tazkiratul Huffaz ma ya ƙara kashi akan tarjama ta 1097. Ka karanta littafin Ibn Kathir, mujallar na 13 can da muka yi magana ɗazu. Ka karanta littafin Ibn al-Jazari, Gayatun Nihaya. Ka karanta littafin wannan Yafi'i, Mira'atul Jinan, mujallar na 3 shafi na 489. Ka karanta littafin wannan Ibn al-Asir, Al-Kamil na Ibn al-Asir, mujallar 12 shafi na 171. Allah dai mana dace ni da ku gabaki ɗaya. Wannan tarihin ku da su da suka kawo mana a nan gurin, takaita shin kawai muka yi. Kun ga kuma ni duk gudu na wai kan muka yi mu haura minti 30 ɗin nan da abu, kuma gashi nan sai da muka dan haura din. Allah ya mun.